Amma da yake din ya tura mishi a WhatsApp, zan karanto da kai daga nan ya dora yan uwa. Yau abin da yake kan yan uwa, barkanmu dai da yau, barkanmu da warhaka. Akan dai abin da yake kan babban allo, wanda shine topic mu na yau. Mu Hausawa muna goyon bayan gwamnan Plateau da ya saka dokar da za ta kawo ƙarshen ta'addancin Fulani da kuma ƙarfafa manoma da su kare kansu daga ta'addancin Fulani. Muna kiran Hausawa da suke Plateau da su goyi bayan gwamnan su. Kar ku manta da kisan da Fulani suke yi ma da suke yi muku a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Kano, a Katsina, a Jigawa da kuma Kaduna. Hausawa, wannan ba magana addini ba ce. A'a, ta'addancin Fulani ake son a kawo ƙarshe. Da wannan muke kiran duk gwamnonin Najeriya cewa ya kamata su saka irin wannan dokar da gwamnan Plateau ya saka. Hausawa, muna zaburar da ku cewa ku shiga siyasa, ku zama gwamnoni a ƙasar Hausa domin mu kawo ƙarshen ta'addancin da kisan ƙare dangi da maƙiyanmu Fulani suke yi mana. Mu Hausawa, musulminmu da Kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu, muna goyon bayan gwamnan Plateau. Daga uwar gwagwarmaya Kaltuma Bajitami. To 'yan uwa, wannan shine abin da yake kan babban allo, kuma a kan shi za a tattauna. Ina godiya, Hajiya.
To, alhamdulillah, ina cin akuri ne, kin san a ƙauye nake. Wannan hoto da aka ɗora, da kuma wannan bawan Allah gwamnan Filato, da ya ɗauki mataki na girma, mute, da ya ɗauki mataki na girma na kuma shugabanci. Domin gwamnan Filato dole ne ya ji tsoron Allah a matsayinsa na Kirista, ya kalli abin da idon basira, yi adalci. Irin ta'addanci da Fulani suke da sunan kiwo. Wannan ya zama dole gwamnan Filato ya zama shine zakaran gwajin dafi. Duka gwamnonin Najeriya abin da ya kamata su yi kenan. Abin da gwamnan Filato yi, mu 'yan ƙabilar Hausa muna goyon bayansa 100%, kuma abin da ya faranta min raina, na ga irin inda aka yi posting ɗin abin, na ga irin goyon baya da Hausawa suka bayar, suna ta farin ciki, da kuma musulmi da suke cikin Filato. To, a yau dai muna 14 ga watan 5, shekara ta 2026, Allin Baji ta mici. Na farko zan yi wa gwamnan Filato jinjina. Jinjina da ban girma. Ka gani ko gwamnan Filato? Kwanaki can na yayyage ka. Ka sani ni abin da nake so na ga shugabanninmu sun yi, su adalci. Ka ga yanzu da kai adalci, ga hotonka nan, kuma ga nan muna yaba maka, muna jinjina maka. In aka ce kai shugaba ne na al'umma, to wannan al'umma su suka zaɓe ka. Kuma al'umman nan Fulani su ne musu ta'annati. Suna cinye musu amfanin gona in an yi shuka. Sun talauta manoma, sun tada zaune tsaye, su kashe, su ƙone, su tashi ƙauyuka, sun hana noma. Ku da kuke gwamnoni, ba ku san tsadar abinci ba. Mu masu gidajen mu he sun fita sun yi dako, he sun je sun saro ice, he sun goga takalmi, he sun yankan farce, su ɗan auna mana ɗan hatsin da za mu zo mu ɗan dandaka mu daka mu ci. Me i kawo wannan masifar? Ai da ba haka muke ba. Gwamnan Filato, ka tuno lokacin Goodluck? Mai gida zai siyo maka buhun masara ya ajiye maka ta 7,000. Sai kai wata kana ɗan gwagura da kai da 'ya'yanka. Ku yi tuwo da daddare, ku yi maman ku ci ku ƙoshi, yara su yi ta tsalle tsalle. Yanzu abinci ya gagare mu. Ba ma iya cin abinci sau uku a rana.
Garin rogo ne da ƙuli-ƙuli. Wani sa'in ɗan zuba sukari da ruwa. Kai ka kurɓa, yaro ya kurɓa, yana lasar baki, kai ma kana lasar baki. Kai baka ƙoshi ba, shi ma bai ƙoshi ba. Duka akan me? Saboda bala'in Fulani da suka kawo mana. Sun hana noma. Da da abinci za ka same shi baje-baje a gurinmu. Yanzu abinci ya zama abin ma luxury. Mu dai mun daɗe da mu ci abinci sau uku a rana. Gonakin iyayenmu da kakanninmu da mazajenmu an hana noma. Yara da roba a hannu suna bara. Mu muna can muna ɗan ƙwaƙulo abin da yake a jeji mu siyar mu ganganta mu zo mu bai yara abinci su ci. Me i kawo wannan masifar? Fulani ne. Inda ana noma, kowa ya noma gonarsa, sai dai ka bai wani ma abinci. Yara har faɗa kake musu ma, zo ka ci abinci, yaro yana guduwa ba zai ci ba. Yanzu yaro ya zo ya zuba maka ido, kai kana hamma shi yana hamma, yunwa ta ishe ku. Fulani sun sa mu a cikin halin ha'ula'i. Sun sa mu a cikin yunwa, ƙashin wuyan mu duk ya fito. To duk wanda wannan mataki da ka ɗauka bai dafa maka ba, to ɗan ta'adda ne na gidan gaba. Duk wannan abin da ka yanke hukuncin cewar duk Bafulatanin da ya shiga i zuba shanunsa a gona aka cinye abinci, a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa, to wannan mataki ya kamata a ɗauka. Dama da tun fil azal haka aka ɗauka, da yanzu Fulani ma mun gama da su, da yanzu sun fice daga ƙasar mu, su koma can Gambia ko kuma su koma Kenya. Su koma Kenya. Wannan ita ce fa magana. Saboda haka mune maka jinjina gwamna. Magana ta ba tsawo za ta yi ba. Wannan hoto zai yaɗu gabar da yamma, kudu da arewa. Abin da muke so mu faɗa mun faɗa a rubuce. To amma dole mu yi audio mu yaɗa duk duniya i sani mu Hausawa, shugaba in yi laifi kowane iri ne za mu yi masa wankin babban bargo. Amma shugaba in yi adalci za mu fito mu dafa masa, mu tafa masa, kuma mu jinjina masa, kuma mu ba shi daraja da girma. Haka gwamnan Plateau muna baka daraja da girma kuma muna jinjina maka. In ka ci gaba da yin wannan baka da matsala. Ka watsar da Fulanin nan, ka watsar da Yahaya Jingir. Ba wanda zai tsinana maka Yahaya Jingir. Saboda haka a ci gaba da cin uban Fulani. Duk inda Bafulatani yake ya shiga gona a ci ubansa. Domin muna so ba ma so sai fa an tasa ƙeyar Fulani daga wannan ƙasa sannan mu samu ci gaba. Amma in ba haka ba yunwa sai ta rarake mu duka, ciwon tamowa ya kama mu daga mu har 'ya'yayenmu. Saboda haka mune wa gwamnan Plateau jinjina a wannan mataki da i ɗauka. Zan dawo kan Hausawa da suke Plateau. Hausawa, ina so in ja hankalinku. Fulani, kar ku yadda, kar ku amince ko da wasa Bafulatani i yaudare ku i ce muku musulunci, musulunci. Wannan ba zancen musulunci ba ne, zancen abinci ne. Domin suna so su kawo ai musulunci, ai 'yan Birom ba sa son musulmi, 'yan Angas ba sa son musulmi, wannan musulunci ake yi wa, ba Fulani ake wa ba. Ƙarya ne, ba musulunci ake yi wa ba. 'Yan Birom ba muƙiyan Hausawa ba ne, 'yan Angas ba muƙiyan Hausawa ba ne, kaf ƙabilun Plateau ba mu da muƙiyi, muƙiyan mu iya Fulani ne. Don haka ina kiran Hausawan Plateau, yaranku da manyanku, mazanku da matanku, ku haɗu ku dafa masa a wannan yanke hukunci da i in Bafulatani i shiga a nuna masa a sa inda i dace da shi. Kuma in kuna da gonaki ku ɗauki wannan aƙidar. Kowa i nemi makami. Idan za ku tafi gonakinku, ina kiran 'yan Birom, ina kiran 'yan Angas, ina kiran Hausa, ina kiran duka ƙabilun Plateau gaba ɗayan ku ba tare na kama sunan ƙabila ɗaya bayan ɗaya ba. Kowa in zai tafi gona ya ɗauki bindiga. Ku ɗauki bindiga don kar ku je ai ta kashe ku kamar banza. Hausawa, ku a matsayinku wanda kuke ƙasa ba ƙasar ku ba, kun zauna a wannan guri shekara da shekaru. Kar ku yarda ku shiga wannan rububin. Ba abin da i shalle ku da zancen a zo a kawo muku ai musulunci ne ba a so, ai an tsani musulunci. Wani irin musuluncin? Musuluncin da ake matan ku fyaɗe? Ai mu muka ga musulunci, mu muke ganin sa kuma muna kan ganin musulunci mu. Gashi nan ana ɗaukar matan ku ana yi musu fyaɗe a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi. Gashi nan muna ganin musuluncin Fulani.
Da haka kar ku yarda wani ɗan ta'addan Bafulatani izo ce muku, ai wallahi musulunci, ai wai ai gwamnan Plateau arne ne, kafiri ne, yana yaƙar addinin musulunci, ba a son musulmi. A'a, a'a, ni musulma ce. Na attacking ɗin gwamnan Plateau a lokacin da i ba daidai ba. Lokacin da aka fito aka kashe 'yan ƙasarsa, bai fito ya taka rawar gani ba, sai da ne wankin babban bargo da shi. Kuma an kai mar odiyon, amininsa ya kai mar odiyon. Na ce me ice? Ya ce dariya i, ya ce jaruma kenan. To idan shi baya son musulmi, me isa ni a matsayina na musulma da i ba daidai ba akan al'ummarsa na shiga? Ni ba 'yar Filato ba ce. Amma duk wanda ike Filato, in an taɓa shi an taɓa mu, mu Hausawa. Ran mutum ɗaya a ƙasar nan an taɓa kamar ranmu ne. Wannan gwagwarmayar ta neman 'yancin duka 'yan Najeriya ce. Lokacin da gwamnan Filato aka kashe al'umma ya fito ike wasu maganganu bai min daɗi ba, fitowa ne na ceto wannan abin fa ayo tuka hanci. Me isa bai ce min ba ruwanki, ke ba 'yar Filato ba ce, ke ba Kirista ba ce, ke musulmi ce? Me isa bai zagen ba? Yana da iko ya zagen, gwamna ne fa, gwamna ne. Amma bai ce komai ba, aka kai masa audio na, dariya kawai i. To saboda haka kuma yanzu ya taka rawar gani, za mu fito kwai da kwarkwata mu jinjina mar kuma mu masa fatan alheri, kuma muna supporting ɗin shi. Kuma Allah ya ƙara mara ƙarfin gwiwa da jarumta, ya ci gaba da faɗar gaskiya, ya ci gaba da kare al'ummarsa. To kaga kai gwamnan Plateau, yanzu kai aiki mai kyau, saboda waɗanda suka zaɓe ka ɗin nan, kar ka mance, su ake cinyewa abinci, su ake talautawa, su ake bari a cikin yunwa. Yanzu wannan hukuncin da ka ɗauka, duk Bafulatanin da isa ka shanunsa, a gyara man zama, a ajiye shi inda i dace da shi. Wannan ita ce magana. Shanun Fulani sun fi mu kwanciyar hankali a ƙasar nan. Sai mutum ya yi shuka, yabanya ta kyau, kore shar, abin gwanin ban sha'awa, Fulani su tura shanunsu su cinye. Idan mai gona ya yi magana, su ɗauki bindiga su harbe shi. Ko kuma idan mutum ya magana, su ɗauki adda su datsa hannunsa, su datsa hannun dama su danƙa mara hannun hagu. To yanzu a matsayinka na gwamna da kai wannan, kaga yanzu kai gwamnan Plateau, ni dai a idona kana da wani babbar daraja wacce baka san irinta ba. Ka ci gaba da haka. To irinku irinku muke so a tsakiyar Najeriya. Kuma wannan abin da ka fara, sauran gwamnoni muna so su yi adopting ɗin wannan magana. Duka mun san a ƙasar Hausa ba za su yi ba, mun san a Neja ba za su yi ba, mun san a Bauchi, a Gombe ba za su yi ba. Muna kiran ɗan uwanmu waɗanda ba Fulani ba ne, ku yi adopting ɗin abin da wannan bawan Allah mai kishin al'ummarsa shi ne gwamnan Plateau. Gwamnan Benue, ka taso kai irin wannan, in ba haka ba ne ta yin attacking ɗinka kenan kai ma. Ka taso ka tabbatar da wannan dokar da shi gwamnan Plateau yi. Dukanku waɗanda kuke jihohin nan wanda ba Fulani ba ne, ku fito ku yi adopting ɗin wannan jarumi mai kishin al'ummarsa i fito i wannan doka. Wannan doka ce mai muhimmanci. Kuma doka an baiwa jami'an tsaro. Jami'an tsaro aka ba, ku kuma jami'an tsaro waɗanda kuke ba 'ya'yan Fulani ba, 'ya'yanmu, ku yi kishin 'yan uwanku. Abinda gwamna ya ba ku umarni kawai a ci gaba da gashi. Duk wanda isa shanu a gama da shi. A gama da shi yanda umarnin nan i bayar, a gama da shi kawai. Ku kula, wannan masifar da aka samu har ku jami'an tsaro ta shafe ku. Yunwa ce. An ja mana yunwa ta ƙarfi da yaji. Duk tattalin arzikin da Allah ya bamu da ƙasar noma da Allah ya bamu, waɗannan la'antattun waɗanda ake kira Fulani ƙasƙantattu sun jawo mana yunwa, sun ja mana talauci. Akwai manomin da ya dogara da Allah, ya dogara da wannan gona. Wannan gona tasa a ita zai ci, a ita zai sha, a ita zai wa 'ya'yansa ma kuɗin makaranta. To ya yi yabanya, yabanya, ya kashe kuɗi jama'a. Ya kashe kuɗi ba kaɗan ba. Ya zo ya yi shuka, an mar huɗa, an yi shuka, an yi noman farko, yabanya ta taso ta yi kyau. Sai ta zo wajen kafaɗa, waɗannan la'antattun 'yan ta'adda su tura shanun su cinye mutane abinci. Ba wani abu ba ne.
So suke su talauta mutanen ƙasar nan, su mai da mu muyunwata wanda in sun zo ƙauyen ba za mu iya dafa, ba za mu iya kare kanmu ba. Abin da suke so kenan. Jami'an tsaro, muna kiran ku da babbar murya. Duk lokacin da kuka ga Fulani sun tura shanunsu, umarnin da gwamnan Plateau a aikatar da shi kawai. Gwamnati ce, 'yan ta'adda kuka kashe. Babu wani Bafulatani ƙwaya ɗaya a duniyan nan wanda ba ɗan ta'adda ba. In kuma da akwai, do Allah ku kawo mini. A duk duniya, kai, Bafulatani zai fita daga gadon bayan ubansa a yau, ya shiga cikin mahaifiyarsa a yau, na rantse da Allah ɗan ta'adda ne, domin jinin ta'addanci ne. Su Fulani ta'addanci a cikin jinin jikinsu ike. Duk inda kaga Bafulatani, to kaga ɗan ta'adda. Bafulatani fa da hi da miciji ba bambanci. Ya kamata Bafulatani ya zama kamar miciji da kunama a ƙasar nan. Wannan ita ce mafita. Sun talautar da mu, sun jahiltar da mu, sun hana mu noma, sun hana mu kasuwanci, sun hana mu hatta sallah a masallaci ko a coci. Sai ana waige-waige. Wannan wace irin bakar jaraba ce? Muna ƙasar mu, wasu baƙin ratse, ƙasƙantattu, wulaƙantattu, su zo su dame mu, su kafa mana ƙahon zuƙa. Wannan ai masifa ce. To don haka kowa ya ji ya daɗa ji a Plateau. Ku Hausawa Musulmi, ko da wasa, ko da wasa, kar a yaudare ku da wani zancen ai wallahi Musulunci ake yaƙa, addinin Musulunci, wannan gwamnan kafiri ne, arne ne, yan Biran kafirai ne, yan menene Angas kafirai ne, arnan Arewa, kafiran Jos, Plateau wace tsiya ba wani nan. Ba zancen addini ba ne wannan, zance ne na ceton rai. Rayuka suna ta mutuwa, yunwa ta ishe mu. Mutum nawa ne ya shure saboda yunwa? Ga talauci, ga yunwa, ga kuma in mun yi noma a gonakinmu a je a cinye abincin. Saboda haka muna jinjina wa gwamnan Plateau, muna yi mar jinjina, kuma Allah Ubangiji isa sauran gwamnoni su karɓi wannan. Ko kuma Hausawa wanda ba na Plateau ba, duk inda kuke a doron ƙasa, wannan ya zama izina. Yanzu a ce a Kano, a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Jigawa, ha? A Kaduna, in a ce Hausawa ne gwamnonin, ba tuni an sa wannan dokar ba? Shegu da an san bar ƙasar. Tuni da an sa wannan, duk shegen da isa shanu a gama da shi. A gama da shi, a sa a inda i dace da shi kawai. To don haka ina zaburar da ku, ku kuma matasan Hausawa, ku fito ku shiga siyasa. Ku fito ku shiga siyasa. Yawwa, wannan zaɓe kar Bahaushe ƙwaya ɗaya tak ya fito. Bola Ahmed Tinubu ally ɗin Buhari ne. Ta'addancin da Buhari yake sun yi agreement a ci gaba da kashe mu, ba zai magana ba. Kun taɓa ji yayi magana ɗan ta'adda? Uwarsa Bafulatana ce, ribar tallan nono. Matarsa, ku kalle ta, koɗaɗɗiya ce, ribar tallan nono ce. Ku kula, yanzu shi Bola Ahmed Tinubu shi ya ce wannan ɗan gidan ƙasar gumin ɗan ta'adda, Allah ya ƙara min nauyin ƙasa, Buhari ya fito wa zama ɗan wace tsiya. Ni takara ma da ko ta wace tsiya zai ni ban sani ba. To Hausawa a Katsina ba mu da ɗan takara, a Kano ba mu da ɗan takara, a Kaduna ku duba ku ga idan akwai 'yan kudancin Kaduna waɗanda ba Fulani ba a inda suke, ku dafa musu su tafi majalisar dokoki, ku dafa musu. Amma Bafulatani kar ku zaɓe shi. 'Yan Zaria, ɗan gidan El Rufa'i kar ku zaɓe shi, Bafulatani ne. El Rufa'i Bafulatani ne, ɗan ta'adda, ribar tallan nono. Bafulatani ne. Na ga wani shafi suka ɗauka wai suka sa wa El Rufa'i wai Bahaushe ne. Wai suka sa Kwankwaso Bahaushe ne. Ba abin da ya haɗa Kwankwaso da El Rufa'i da Hausa. Mutsiyata, dukka 'ya'yan Fulani ne. Shegu, kun tsani kanku, kun washi kanku, ba kwa so ku zama Fulani don kun san yanzu mujiya ma ta fi ku farin jini. Duk inda Bafulatani ike a ƙasƙance ike, a wulaƙance ike, a tozarce ike saboda jini da kuke zubarwa duk duniyan nan. Saboda haka 'yan Filato, ku tahi daga bacci. Hausawa na ƙasar Hausa, ku tahi daga bacci. Kun ga gwamnan Katsina Bafulatani ne, gwamnan Kano Bafulatani ne, gwamnan Jigawa Bafulatani ne, gwamnan Kaduna Bafulatani ne, gwamnan Gombe Bafulatani ne, gwamnan Bauchi Bafulatani ne, gwamnan Nasarawa Bafulatani ne, gwamnan Kogi Bafulatani ne, gwamnan Neja Bafulatani ne. Dan Allah, dan Annabi, wannan ba abun kunya ba ne?
Wannan gwamnan na Ilori shi ma ana raɗe raɗin Bafulatani ne shi ma. Saboda haka kar ku fito zaɓe, kar ku ce ai in ba mu fito ba ma za su ci. A'a, so muke mi wa Fulani tsirara, mu tozarta su, a san mun rabu. Rabuwa za muke so duk duniya a san a ƙasar Hausa ba a fito zaɓe ba. Ba a fito zaɓe ba a ƙasar Hausa. A ce Hausa sun riga sun fice, ba su taɓa yadda su zaɓi Bafulatani ba, su zama ƙasƙantattu, su zama wulaƙantattu a idon ƙabilun ƙasar nan. Fitowar ku tana ƙara musu ƙarfin gwiwa. Rashin fitowar ku tana tozarta su, tana kunyata su. Su yanzu ba sa so a san mun rabu da su. Duk wani Bafulatani yana tsoro a ce Hausawa sun rabu da shi. Duk Fulanin nan a tsorace suke, a firgice suke, ba sa so a ce ai Bahaushe ya rabu da Bafulatani. Ba ku ji ba suna faɗa, oh, wanda ya isa ya raba hanta da jini, musulunci, musulunci, auratayya. Wace auratayyar? Auratayya ga hana ta DNA, ba 'ya'yanmu ba ne. Saboda haka Hausawa, ku fito ku fahimci abin da duniya take ciki. Kar ku zaɓi Atiku Abubakar, ɗan ta'adda, Bafulatani ne. Kar ku zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso, Bafulatani ne. Kar ku zaɓi Bola Ahmad Tinubu, uwarsa Bafulatana ce, ubansa kuma Allah zai ana ta lalume ba a same shi ba. Peter Obi ubansa Bafulatani ne, ribar Biyafara ne, uwarsa ce ‘yar Ibo, wanda i karantar da shi tun daga firamare har jami'a. Wannan Shetan of Sokoto, ɗan giya fasiki, shi ne i karantar da shi. Peter Obi bakinsu ɗaya da Fulani domin shi ma jinin ta'addanci ne, Bafulatani ne. Daga ƙarshe zan daɗa jan hankalin musulmi waɗanda ba Hausawa ba da suke Filato. Musulmi waɗanda ba Hausawa ba da kuke Filato, kar ku yarda a tunzura ku a ce faɗan addini ne ku dafa wa Fulani, ko da wasa kar ku yi. Gaskiya Hausawa musulmi ne muku jinjina. Hausawa musulmi, gaskiya fa ina alfahari da ku saboda rawar da kuke takawa mai kyau ta ware jikinku daga jikin Fulani, ta la'antar Fulani, ta nesanta kanku da Bafulatani. So muke Bafulatani i zama ƙasƙantacce, wulaƙantacce a duk inda ya shiga. In yi magana aka ya ce Bahaushe ne, ku tozarta shi, ku tona mar asiri. Kowa isa ni Bahaushe daban, Bafulatani daban. Tsakaninmu da Fulani ƙiyayya ce. Ba mu da miƙiya a duk duniyan nan sai Fulani. Ba Kiristoci ne miƙiyanmu ba. Ba 'yan Biran ko 'yan Angas ko 'yan Plateau ko 'yan Taraba ko 'yan Nasarawa ko Yaraba ko Ibo ba su ne miƙiyanmu ba. Ba 'yan Middle Belt ne miƙiyanmu ba. No, miƙiyanmu su ne Fulani. Su suke kashe mu a masallaci. Su suke ɗaukar wuƙa su farɗa cikin Bahaushe, su ɗauko jinjirin su jefa karen su ici. Su suke ɗiban 'ya'yan Hausa su zuba wa karnukansu. Su suke ɗaukar mace Bahausha su kai ta masallaci, su mata faɗe a masallaci, su yagi Ƙur'ani su goge dattinsu. Wanda musulunci za su faɗa mana wa'annan 'yan ta'adda? Wa'annan duk 'yanci da ceto ne, 'yanci da addini ne shegu. Suna attacking yawa ina yaƙar addinin musulunci. Ku ji wata aika aika, wai har na zagi manzo. Ku ji tashin hankali kuma. A in an hana su sata hai su fito a sane. To zan dakata a nan domin muna da babban fashin baki yanzu, murna za ta shigo. Wannan mun yi ɗan ƙwarya-ƙwaryan audio ne akan gwamnan Plateau, ba da can za mu yi haddare ba, amma muna nuna farin cikinmu da goyon bayanmu a kansa akan wannan mataki mai kyau da i ɗauka. Muna goyon bayansa. Kar kuma wani shegen Bafulatani i fito aji suna faɗa dandalin su, in an gama da Fulani Hausawa za a afkawa. Ba me Hausa suka yi? Me Hausa suka yi? Ba a ni abin lokacin da kuke afka ku kashe Fulani ku gudu, a ku kashe lokacin da Fulani kuke afka 'yan ƙasa ku kashe su ku gudu, a zo a ɗauki fansa a kanmu. Mu muka san bala'in da muke ciki. Yau Kiristocin Plateau sun gane, Musulmin Plateau sun gane. Yauwa, yau Bahaushe musulmi ya san miƙiyinsa na gaskiya shine Bafulatani kawai. Yauwa, Bafulatani shi kaɗai shine miƙiyin Bahaushe. Ba wanda yake ɗaukar matan Hausawa. Mute. Allah Hausa lan ka sa mute. Ba wanda yake yi wa Hausawa ta'annati sai Fulani. Ba ni da audio ɗaya wanda Bahaushiya take kuka Bafulatani ya mata faɗi. Ina da fiye da 1000. Ba ni da inda ake cewa an tsane ni, an washe ni, Babu wata ƙabila ta faɗa min haka sai Bafulatani. Don haka Bahaushe, ka sani a duniya ba ka da miki sai Bafulatani. Kar ka yadda a tunzura ka. Kisan ƙare dangi, kisan kiyashi tsakaninmu da Fulani akwai faɗa na ƙabilanci.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na daɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi. Allah ya ji
Ta, kun ji abin da suke mana ko? Wannan ba Kiristoci ba ne, ba Yahuda ne suka zo daga Isra'il ba, a'a, Fulani ne wanda suke cewa su suka kawo musulunci. Wannan shine musuluncin fodiyanci. Don haka musulmin Filato, ina kiran ku da babbar murya. Ku san su wane ne Fulani.
Sun zo sun yi da maganar sulhu, suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza, ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah, kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda, kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
To kun ji, tsakaninmu da Fulani faɗa ne na ƙabilanci. Hausawa kowa i nemi makami. Faɗan fa da zamu yi da mu da Fulani ba a taɓa irinsa ba a duniya. Na farko, wannan zaɓe Hausawa kar ku fito zaɓe. Gwamnan Filato wannan abu da iyi, kuna da ‘yanci ku zaɓe shi. Amma a Katsina, Hausawa kar ku fito zaɓe. A Kano, Hausawa kar ku fito zaɓe. A Kaduna akwai ‘yan uwanmu ‘yan ƙasa, idan akwai sun tsaye da ‘yan takararsu na majalisar dokoki ku yi, amma Bafulatani kar ku zaɓe shi. Akwai ɗan gidan Farfesa Ango Abdullahi da ɗan gidan wannan El-Rufai, kar ku zaɓe su, ‘yan ta'adda ne, miƙiyanmu ne. Faɗan ƙabilanci ne da mu da Fulani. Hausawa kuna ji na? Mutanen Kogi, Bafulatani ne gwamnanku. Wannan ba abun kunya ba ne. ‘Yan Kogi, abun kunya ne, ribar tallan nono ɗan cire. Ga Hausawa sun taso suna kiran ‘yan uwansu, ku fito ku kira ‘yan uwanku. ‘Yan Nasarawa ne muku jinjina. Kai, kun burge ni ‘yan Nasarawa. Ku kula, akwai wanda aka fito ake ce Bahaushe ne, ba Bahaushe ba ne. Wani Bafulatani ya ɗauki hoton wani ɗan uwansa yana cewa Bahaushe ne, ba za su zaɓe shi ba don ku zaɓa. Kar ku yadda Hausawa, wannan ba Bahaushe ba ne. Ba Bahaushen da ya fito takara a Nasarawa, babu. Ku kuma 'yan Nasarawa, musulminku da kiristocinku da 'yan gargajiyarku ku haɗu. Hausawa ku dafa 'yan ƙasa su fito da ɗan uwansu ko kuma wanda suka tabbatar ba Bafulatani ba, ku dafa masa. 'Yan Taraba, ku dama ne muku jinjina ta musamman. Kun karya ƙoƙon nan na tsafi na Danejo, an karya shi. Gaskiya 'yan Gongola a ci gaba da gashi. 'Yan Gombe, kar ku zaɓi Pantami, kar ku mance addu'ar da ika yi ina tsina iya ce a zo a yaƙi tsakanin musulmi da kiristoci. Kar ku manta ɗan ta'adda ne. Ɗan ta'adda ne na gidan gaba. Bala Muhammad, kar ku yarda da shi ku zaɓe shi sanata, ɗan ta'adda ne. Matarsa wata kasurgumar 'yar ta'adda ce, mamba ce a Miyetti Allah, matarsa Jamila. Shi ma Bafulatani ne, ku kalli shege. Bafulatani ne. ‘Ya'yan Sayawa, wannan dodorido da aka yi aka baku wannan sarkin naku, to ku daɗa bincike, ku ƙara wuta, saboda akwai abubuwan da ake bai ban sha'awa ba. Kun san matsayina ni a gurin ku Sayawa. To a daɗa taka birki, a tsaya da wannan motar, a duba tayoyinta, ba ta tafiya daidai. A yi check up ɗinta, a yi mata juye. An yi kitso da ƙwarƙwata, ku fahimci abin da nake nufi. ‘Yan Benue, yanzu shi wannan da i sujada a gaban wannan ɗan ta'adda, wanda za an jima za mu yi mar wankin babban bargo, ƙaƙa za ku yi da shi, shi kuma inda akwai wani ku rabu da wannan. Kai gwamnan Plateau, ka tsallake rijiya da baya a gurin Alimbe. Ka samu support ɗinmu. Ka tsallake rijiya da baya, amma ka tsaya a wannan layin kul ka dawo da baya, in ka dawo da baya ni ma zan dawo. Yawwa.
Zan dawo. 'Yan Kebbi, wannan ɗikeken mutumin naku, kar ku zaɓe shi. Kar ku zaɓe shi. Akwai Malami, shi ma wai ɗan ta'adda wasu yake zama gwamna. 'Yan Zuru, ku fito da ɗeman daga cikinku. In babu, kar ku fito. 'Yan Zuru, kar ku fito zaɓe. Hausawa, kar ku fito zaɓe. Jikokin Muhammadu Kanta, kar ku zaɓi ɗan Fulani ribar tallan nono. Kul. Ina kiran Hausawa a Sokoto, ko da ke a duk duniya ma za a sami 'yanci, 'yan Sokoto ɗin nan an riga an fodiyantar da su. Amma babban ni farin ciki na, matasan nan kaf a shirye suke a ce a fara haida ka ji kakab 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 ana zubar da masallatai. Za mu ruguje masallatan Fulani. Duk wani masallaci da Bafulatani gina a ƙasar Hausa sai mun kai shi kar. Za mu shiga mu wanka, mu alwala, mu sallah raka'a biyu, mu ɗauki Alƙur'ani, mu buɗe Suratul Tauba, mu karanta ta. Muna zuwa a ta 107, zan ce a ci gaba da gashi, da ka ji ana kakab kakab kakab, ana zubar da masallatai a kar, ana kwakwalo gawawwakin da aka gina masallatan a kansu. Daga nan sai kuma gida gida, lungu lungu, saƙo saƙo, korar Fulani ce ta zo, ƙarshen ku ya zo Fulani. Dama da bazar mu kuke rawa, da sunan mu kuke amfani. Bayan da isa an rabu, an rabu, ba gashi ba an ce don ubanku an rabu. Taron da aka yi ran nan, ai kun fito kun ce ku Fulani wuya wuta wuta ta sa dole ubanku kun rabu, dole ku ce ku Fulani ne. Haka Allah ya haɗice ku, ƙasƙantattu, wulaƙantattu, ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da ma dirfini, wannan abincin ku ne ba ku da shi. La'antattu, ba ku da kirki, ba ku da daɗin zama, hatta harshen ku tsinannun albarka kun bashe dai ku yi magana da harshen Hausa. Ɗazu wannan shashashan wani mai ƙulu-ƙulu ido, mai kamar mai hancin alade, ya buɗe wani izo bai iya Hausa ba, ya ce ku yi da Turanci. Wai a'a, da harshen Hausa harshen ubanku ne, ku yi magana da Larabci. Wani tsoho shi tinki again. Allah ya tsine wa Platin da i ƙara buɗe labi magana da Hausa. Allah ya tsine wa Platin da i ƙara labi magana da Hausa. Allah ya tsine wa Platanin da i ƙara magana da harshen Hausa. Allah ɗoro muku cututtuka, ciwon kansa. Allah ɗora muku ciwon kansa a maƙogaranku, a harshen ku, in kuka ƙara magana da harshen Hausa. Harshen maguzawa ne. Ba kun ce mu maguzawa ba ne? Kun ce Hausawa kaɗa ne, haɓa ne, maguzawa ne, jahilai ne, shashashu ne, wawaye ne. Ku bar ƙasar wawaye, ku bar ƙasar kafirai, ku bar ƙasar maguzawa, ku bar ƙasar kaɗa da haɓe don uwar ubanku, ku koma ƙasar ku. In musulunci ne, ku tafi Makka, a can aka haifi manzo. Ba a ƙasar Hausa aka haifi manzo ba, a Makka aka haife shi. Ku koma can dan ubanku, ku je ku ce a baku sarautar musulunci. Dama ba sarkin musulmi a Makka, ku je a baku sarautar musulunci a can, in dai musulunci ne dan ubanku. Ai musulunci ya haɗa musulmi ba dan uwan musulmi ba ne. Wanda dan uwancin kana sallah a ruguje masallaci akan ka, a yanka ka, shegu fodiyawa, yan ta'adda, jikokinka ta fara dan ta'adda, dan Fodiyo, dan Fodiyo kuke bautawa. Tsiyata. Za ku yaudar 'ya'yan Hausa a Jos, ai musulunci ake, ba wani musulunci, Fulatanci ake, uban Fulani za a ci. Dama ai na ce muku, ran da Bahaushe ya ɗauke hannu akan ku, kun shiga uku. Bahaushe in ya ɗauke hannu akan ku, kun shiga uku. Ga nan kuma kun fara shiga uku ɗin. An taɓe muku haka a duniya dan ubanku? Ƙasƙanci da wulaƙanci da kuke ciki a yanzu, kun taɓa tsintar kanku a haka? Ba ku taɓa ba. Albarkacin mu ne. Tunda kowa ya san mun rabu da ku, wallahi komai ƙanƙantar ƙabila za ta iya cin ubanku, kuma ba wadda za a yi, ba ku da gata, ba ku da galihu, ba mai dafa muku. An dakata a nan. Ai ba an da isa ya raba, ai hanta da jini, an yi auratayya, an ba isa a raba ba. Musulunci, musulunci wanda auratayyar ha ko kashi nawa ne? Kashi 5 ne ko kashi 6? Mu kashi 33. Don uwar ubanku, a ina aka ce wai har ma ce wai ai kowanne Bahaushe na jinin ba? Ai ina da jinin Fulani, yanzu zan ɗauki wuƙa in ta caka wa jikina, shegen zinin ya zubi. Wallahi farka ciki na zan yi mutum ina da jinin Fulani. Wannan jinin ta'addanci me za a yi da shi? Jinin tsiya, jinin cin naman mutum, jinin zina a masallaci. Na ƙara ji kun kawo mana zance, ai wallahi wannan abin da ake yi, ai addinin musulunci ake wa. Addinin musulunci Allah yi masa albarka, yi wa gwamnan Plateau, Allah ya mar albarka. Yawa ce kuka ce za ku koya 'yan Plateau hankali, kuka ce za ku kashe su, kun ce wai su fita ko ku zo ku kashe su ko? Shegu ku da ba 'yan ƙasa ba.
Ai yanzu duk kai wai ai mu 'yan ƙasa ne, ai na kuka zama ku baƙi ne, kun zo asylum seeker, daga nan kuka zama refugee. Refugee in yi rashin kunya korarsa ake. Constitution da kuke faɗa, constitution dan ubanku ba hannu i ba, hannu zai canja, ko ba 'yan Najeriya ba ne.
This is my statement. Fulani people, you don't know yourself. You are ignorant of who you are and you are ignorant of your history, which is why you do the wrong thing at the wrong time. You are not from Nigeria. Why are you creating problems with Nigerian people? You are not from Ghana. You are not from Cameroon. Ya Pullo, Felatiyin.
Gashi nan ɗan uwanku ne yana nuna muku ko ba 'yan Najeriya ba ne. Ba ma Najeriya ba, West Africa gaba ɗaya ba ku da future.
Fulani people have no future in West Africa. Everyone knows this, but nobody wants to speak about it, so I will. Fulani people and other nomadic people of the Savannah Belt are not originally from West Africa. They are bullied, belittled, and humiliated locally by West African people who consider them as invaders. Therefore, Fulani people and other Semitic nomadic people face a two-front battle against white supremacy and also against black supremacy. In the cosmos, everything returns back to its original state, particularly now during the last days. Thus, over time, inshallah, we have to remigrate back to North Africa. Is it going to be Morocco or Libya or all the way to Canaan? I don't know. We have to go back north. We can use desert technology that they use in Saudi Arabia and UAE and Qatar to make some part of the Sahara Desert green again so that cattle can live there. This would be a great opportunity for the Arabs to make money and also benefit from the oil in the Sahara Desert, greatly also benefiting other nomads like Fulani, Tuareg, Tubu, Bagara, Shua, and others. But guys, we have to return back north. It's destiny, in my opinion.
Ina tsammani wannan ɗanku ya faɗa muku dole ku fice. Ba Najeriya dama ku ba 'yan Najeriya ba ne. West Africa ma ba ku da future. To ɓata lokacin kuke a banza a wofi. Ku kuma Hausawan Jos, ku tuna waɗannan mutanen dole fa sai an kore su daga Najeriya. Domin wannan abin da aka ɗauko, an ɗauko ne ya faro daga Jos kuma zai yaɗu a ko'ina. Duk inda Bafulatani yake wallahi sai an kakkaɓe shi, sai an kore shi. Jan hankalinku da nake, kar a ce muku musulunci musulunci. Ai da Bahaushe da Bafulatani an zama hanta da jini, ba wanda isa raba. Menene menene, an taɓa Bafulatani, an taɓa Bahaushe. Me haɗa Bahaushe da Bafulatani? Me tsakanin Bahaushe da Bafulatani ɗin ma wai? Me tsakaninmu?
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
To wannan kawai nake so kowa ya fahimta. Zan dakata a nan, zan daɗe mara godiya da jinjina. Gwamnan Plateau, muna jinjina maka a wannan mataki da ka ɗauka. E, kuma muna fata duka gwamnoni su adopting ɗin wannan. Kuma Fulani, sannan a hankali za ku bar ƙasar nan. Ni in na san abu ba zai wanzu ba, na faɗarsa. Girman kanku da ɗagawarku, kun mance daular Andalus. Shekara 800 da wajen 20 haka suka fice a ƙasƙance, a wulaƙance. Yau suna ina? Zinjibar shekara 300 da wajen 70 ba sa nan. Ta'addancin da ɗan Fodiyo yi, ta'addanci, zubar da jini, kisa da ɗan Fodiyo yi, ruguje jami'a ta uku da ɗan Fodiyo yi wanda Hausa suka mulka, yau kuke mana gorin jahilci. Wannan duka sai mun ɗauki fansa. Fulani, ba iya kurar ku zami ba, no, sai mun ɗauki fansa. Fansa, wallahi mun ɗauki fansa. Lokaci ne. Duk duniya an san ku 'yan ta'adda ne. Kuma a yanzu Bahaushe ya san ba da miki sai Bafulatani, Bafulatani ya san ba da miki sai Bahaushe. Ku matsorata ne, munafukai, yasa ba kwa fitowa. A zuciyarku a ɓoye kuna nuna, amma a fili kuna jin tsoron mu. Me yasa kuke jin tsoro? Kuna jin tsoro kar sauran ƙabilu su gane mun rabu, kowanne shege ya afka muku. To muna ba ku tabbaci, ƙabilun Najeriya ku sani kaf, mu Hausa ba mu da mikiya sai Fulani.
Idan muka duba a nan arewa, ina jin wata mata ce da ake kiranta Gimbiya ko Zinariya ko abun nan, za ka ga mutane tsiraru ne kawai, ba su wuce ƙwaya huɗu ba da suka kafa wannan ta'assubancin na ƙabilancin. Amma mutane imma saboda son zuciya ko
Ta a ina so Fulani su fahimci wannan.
Ko abin nan jahilci din,
Ha, mu huɗu suka iya ce, to ni dai koma mutum ɗaya ne.
E, tabbas bai da bai ni yawan mu ya kai miliyoyi. Amma mutum huɗu ko biyar suka fara rawwaje wannan abun, suka fara tallata shi a kafafen zumunta na yaɗa labaru na waɗannan da muke, sai da suka yi tasiri.
Da kyau.
Sai da aka zo a yau Bahaushe yana jin e tabbas bai da maki irin Bafulatani. Sai da aka zo yau Bafulatani shi ma ya gamsu bai da maƙiyi irin Bahaushe.
Alhamdulillah, haƙar mu ta cimma ruwa. Sunana Kaltum Allin Bajita.